من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a daidai wannan lokaci, a wannan rana ta Laraba, yau 7 ne ga watan Zulhajji ko Zulhijjati, hijira 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 7, meladiya 2000 da shekaru 22. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa su huta. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kali Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa, Allah ka jagoranci rayuwarsu. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su. Ci gaba da karatu cikin littafin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, littafin da muka fi sani da Askari. Wato darasinmu na yau na 200 ne da 47. Muna cikin babi ne na alƙalanci. Malam ya ce wal yajlis, kuma lalle alƙali wajibinsa ne ya zauna, ya nemi wurin da zai dinga yin shari'a, ma'ana kotu, bi maudi'in yasilu ilaihi dani, ya nemi gurin da ƙaramin mutum zai iya zuwa wajen, wanda ba kowan kowa ba, ya nemi irin wannan waje da ya dace, wato mutumin da yake talaka talak zai iya zuwa. Wa sharif, mai daraja ma zai iya zuwa, mai kuɗi, mawadaci, mai mulki, ana son ya samu gurin da zai daidai wa mutane. A nan ake yin kotu. To yanzu alkali shi ba shi da yancin wannan, hukuma ce take da daman ta kafa guri Ta tsara guri ta ce to ga kotu. To sai dai kuma a irin wannan tsarin kaga suna samun gurin da ya dace da kowa. Mawadaci zai iya zuwa, talaka ma zai iya zuwa, haka ne ko? Wal qawiyyu wad da'if. A wajibi ne a yi kotu gurin da mai ƙarfi zai iya zuwa, wad da'if mai rauni ma zai iya zuwa. Ma'ana mai ƙarfin jiki, yaro matashi, sannan kuma da mai rauni, tsoho, mara lafiya, kowa ya zama zai iya taka. Yanzu kaga muna da kotu a kasuwan nama, kowa zai iya zuwa. Muna da kotu a Dogon Agogo, kowa zai iya zuwa. Muna da kotu a Rukuba Junction, kowa zai iya zuwa. Muna da kotu a Yan Gawayi, kowa zai iya zuwa. Muna da Shari'a Court of Appeal, kowa zai iya zuwa, mai ƙarfi, mai arziki. To kaga sun bi wannan karantarwa. Yanzu misali da a ce an yi kotun a wani waje ne wanda sai ka biya kuɗi ko 30,000 ko 100 kafin ka je wajen. To kaga mai rauni ba ya da daman ya kai ƙara, saboda wajen ya masa abin nan. Kuma da an kai kotun cikin gurare masu hatsari, to nan kuma mai daraja ba zai iya zuwa ba, saboda ya san idan ya je kuma zai haɗu da marasa mutunci su marasa rashin mutunci. Walha'id, kuma lalle ne a yi kotu inda mai haila ma za ta iya zuwa. Zamanin manzon Allah masallaci shine kotu. To amma bayan wucewar manzon Allah nemi gurin da ba masallaci ba, gurin da mai haila ma za ta iya zuwa, kowa da kowa zai iya zuwa. Amma zamanin da kotunsu a masallaci ne, to amma suna da farfajiya kamar can, yadda mata idan tana ƙara sai ta leko ta alkuki. Ko alkuki, wani ɗan windo mai kama da triangle, sai ta ɗan leko da fuskarta sai ta yi bayani ba tare da alƙali ma ya ga fuskarta ba. Domin idan alƙalin yana zaune kamar yadda nake zaune nan, to windon zai zama ta nan. Tana magana kawai yana ji, sauran waɗanda ake ƙara suna nan gefe. Mala ya ce wala ya hukumu, kada alƙali ya hukunci hatta ya sma tamamar da'awa, sai ya ji cikakkiyar ƙara, sai mai ƙara ya gama yin bayani tas. Bayan ya gama wal bayyina, alƙali kuma ya ji shaidu. Ya zamanto mai ƙara ya gama ƙara, sannan ya kawo shaidu. Duk da ya ji ƙara, ya ji shaidu, ba zai yanke hukunci ba. Wa yas'alul mudda'a alaihi, zai tambayi wanda ake ƙara, hallaka madfa'un, shin kana da wani abin da zai tunkuɗe maganan wancan? Ya ce a bani da wani abin da zan faɗa, abin da ya faɗa gaskiya ne. To shi kenan sai alƙali ya zartar da hukunci. Ina da abin da zan ce, to me za ka ce? Maganganun da mai ƙaran nan ya faɗa gaba ɗaya ba gaskiya. Hasali ma ban ma san shi ba, yau na taɓa ganin shi. To kaga wata sabuwar magana ta taso, sabuwar shari'a ta taso, sabon rikici ya taso. To haka zai ta biye, ta biye, ta biye, har a ƙarshe a ƙurewa mai ƙarya ƙaryarsa, dole ya dawo ya yi gaskiya. To haka ake yi.
A mazauninmu na alƙalai a gidanmu, to mu ɗauki wannan salo, mu ɗauki wannan magana, mu shigar da ita cikin gidanmu. Yaronka ya kawo ƙara, to ka bari sai ya gama maganan kaf. Kar ka ce shikenan shikenan, in dai wani ne ya yi mutumin banza ne, in dai wani ne macuci ne, ya zalunce ka. Eh, in wancan zai magana ka ce shiru, me za ka faɗa? Azzalimi, mugu, waye waye. To ko da shugaban masu laifi aka kawo ƙara, an san gaba ɗaya shine shugaban masu laifi, to kar a yanke hukunci sai an gama jin maganan ƙarar. In an gama jin maganan ƙarar, sannan sai a tambaye shi, to shi shugaban masu laifi haka ne? Ba haka ba ne. To ya ne? Kaji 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 kaji. Alkali zai dawo wajen wanda yake ƙara, to kana da shaida? Eh, ni shaida na Allah ne. Ce wannan baka samu shaida ba. Allah baya ba da shaida a duniya sai a lahira. Kana da mutum shaida? To daga nisan shi sai Allah ya ce to kaga ka faɗi kenan. Kai mai ƙara ka samu shaida ɗaya, cewa da ya ba shi da shaida, ka samu daman kai ka kawo mana shaidu. Shi ma ya ce ba shi da shaida. Sai a dawo shi wajen mai ƙara ce to ya rantse. In abin ya shafi rantsuwa, akwai shari'ar da ta shafi rantsuwa, kamar me? Kamar kuɗi, ko abin da yake komawa kan kuɗi. Amma kamar aure, shi shaida ake nema, ba a neman rantsuwa. Kamar zina ba a neman rantsuwa sai shaida. Kamar sata ba a neman rantsuwa, ko? Kamar liwaɗi ba a neman rantsuwa. Kamar aure ba a neman rantsuwa. Kamar saki ba a neman rantsuwa. Bai ta faɗa ne? Amma maganan kuɗi, to in ba rantsuwa shaida za ta yi amfani. In ba shaida rantsuwa za ta yi. To in maganan kuɗi ne, shi ba shaida, shi ma ba shaida. Sai ce to kai mai ƙara za ka rantse? Shi ba zai rantse ba. To kai wanda ake ƙara za ka rantse? Shi ma ba zai rantse. Sai ce to kotu ta yi hukunci, ta sallami wannan ƙara domin ba ta da wani amfani. Wannan ƙara stroke out. Ko? To ya za a yi? Shi ba shaida, shi ba shaida, shi ba rantsuwa, shi ba. Ko kuna ganin ya za a yi? Ba ƙare. Ya ce lafiya latin ya zahalu fiha. Kada alƙali ya yi shari'a a cikin halin da hankalinsa baya tare da shi sosai. Yazhal, hankalinsa baya tare da shi sosai. Ya ce kalgadab, kamar yana cikin fushi, to kar ya hukunci. To ya kai alƙalin gidanka, kai ma kar kai hukunci lokacin da kake fushi. Lokacin da matarka ta ƙuntata maka, ta ɓata maka rai, har ta kai ga ta zage ka, kar kai mata hukunci. Kar kai mata hukunci. In kai hukunci za ta ji ba daɗi, za ka ji ba daɗi, za ku sha wahala gaba ɗayan ku. Ko? To wannan ku riƙe wannan, ba sai alƙalin kotu ba.
Kai ma alƙalin gida haka, idan ɗanka ya mugun ɓata maka rai, kar ka yadda kai masa hukunci, domin in ka tashi hukuncin ba zai yi daɗi ba. Ƙarshe ka kai masa irin mahangurɓan nan ta in ya kauce kada ke wani gini ko ƙarfe. Kaga sai ka jana nema nemo mai dori, kaga lamari ya lalace, a nemo mai gyaran targaɗe. In kuma ka same shi, shi ma ɗin kuma sai asibiti. Saboda haka idan yaron ka ya ɓata maka rai, kai haƙuri. Matar ka ta ɓata maka rai, kai haƙuri. Kuma duk za ka yi musu hukunci. Ka bari sai ka huce, ka sha ruwan sanyi. Ba ranar ba ma, a washe gari ko wan shekare sai ka yi musu hukuncin da ya dace. Sai ka ga hukuncin ya zo kuma inda ya dace kuma ya yi tasiri. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka kai alkali, idan matarka ta ɓata maka rai a gida ka zo kotu, yaron malam ya zo na shiga bata malam lokaci ya yi, ce ba yanzu ba, samu mun ruwa a buta na yi alwala, ka yi sallar walaha, ka sha ruwan sanyi, ka ɗan buɗe ƙur'ani ka ji, ka yi addu'an Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka. Ko? Walaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ko? Kaga dalilin tasbihin Allah ya tseratar da shi daga fushi. Ya ce fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Wanda haka sai kai addu'an Annabi Yusuf a Yunus, in ka ji hankalinka ya kwanta to sai ka shiga kotu. To haka nan idan murna ta ma yawa, matarka alkali ya ce za a mata CS, likita alkali, likita ya ce dole sai dai abin nan, kafin ka fito kotu kawai sai ka ji ta haihu da kanta, farin ciki kaman kaman me, kuma ta haifi irin ɗan da kake so ya zo. Wani da kake so? To shi ma idan ka zo kotu karkashi karkai shari'a, ranar kowa zai samu bonus. Shi ne ma'anar maganar malam da ya ce lafiya lati ya zahalu fiha, kada ya yi hukunci a halin da ya shagaltu da wani abu, khalghadabi kaman fushi ko farin ciki. Walahul istiyana biman yukhaffifu anhu an-nazar. Kuma ka san alkali a ƙa'ida yana da ayyuka masu yawan gaske. To yana da kyau alkali ya nemi taimako da mutanen da zai naɗa su su taimaka mishi tare ɓangarori da yawa. Daga cikin aikin alƙalai, an-nazaru fil ahbas, shine yake lura da hubusi. Hubusi, waƙafi, hubusi ko? Menene hubusi, menene waƙafi? Kamar masallaci, kamar makarantu, kamar rijiyoyi, kamar bishiyoyi da aka daddasa fi sabilillahi, kamar gidaje da aka ba da su saboda talakawa. To yana da kyau ya samu wani shi aikinsa a kotunsa, duk wani maganan hubusi yana hannunsa. Kaga an sauƙaƙa wa alƙali. Bayan wannan fa walwasaya, ya nemi wanda kuma zai lura da wasiyoyi, wane yayi wasiya a ba da kaza, wancan ta yi wasiya a yi kaza, wane yayi wasiya kaza kaza, a nemi shi ma sakataren wasiya wanda zai lura da waɗannan ɓangarorin. Wa amwalal aitam, Ya kuma naɗa wani shi kuma lura da dukiyar marayu, aikinsa kenan. Muna da maraya a layi kaza, babansa ya bar mata miliyan kaza, mun ba da wannan kuɗi amana ga Alhaji wane ya ci gaba da juyawa, bari mu bincike shi duk wata 6 muka ce za mu dinga bincike. Alkali ya naɗa sakatare mai lura da wani, duk aikinsa ne. Amma kaga ai ba zai iya ba. To da sauran abubuwa waɗanda har mun faɗi cewa zai kawo malamai waɗanda zai dinga komawa gare su. To Allah shiga bata malam, kun ji wannan, me za ku ce? Me shari'a ta ce, me addini ya ce game da kaza? To su masa bayani. Duk irin waɗannan sai ka samu Turawa su suna da shi, saboda sun karanci musulunci. Sai ka ga an ce ga kotu akwai alƙalai guda biyar, amma guda hudun duk taimakawa alƙali ɗaya suke yi, saboda abin da zai fahimta shi kaɗai bai yi daidai da abin da mutane biyar ko huɗu ko uku za su fahimta. Saboda haka ana iya cewa alƙalai uku sun yanke hukunci kaza, biyu sun yanke, to an rinjayar da na uku akan na biyu. Duk shari'a ta san wannan. Jama'a mun gane ko? Wa yusawwi bainal khasmaini, sannan alkali kuma ya daidaita tsakanin abokan husuma, masu shari'a ya daidaita su. Wannan Alhaji wane ne, wannan kuma talaka wane ne. To kada alkali ya yi fifiko wajen saurari. Alhaji, gida lafiya? Yau kuma kai ne a kotunmu. To Allah shi kyauta, yaya aka yi? Eh, Alhaji ya gama mai da bayani, sai ya waigo nan. To malam, kaga bai daidaita ba, ba wani gaisuwa, watakila ma har da buga tebur. To malam, yaya? Kaga ya karkata zuwa ga gefen Alhaji. Eh, ko kuma Allah shi gafata mana, yau kai ne a kotu, eh, ku ne masu mana bayani ba. To ikon Allah. Kaga malami kenan da ya koma wajen wancan. To in ba rashin hankali ba ma, me zai haɗa rikici da malami? Kaga tun daga nan ma ka san ba za a yi maka, ba za a yi adalci ba. Eh, shi malami lafiya lafiya, shi kuma wannan bayi da hankali. Tun kafin a fara jin shari'a, wannan mahaukaci ne. Wa yusawwi, kar ya ba wannan mutum gurin zama ya ce a zauna zauna, yaron malam ɗauko masa kujera. Wannan kuma ba shi a tsaye, kar a yi haka, shi ma ɗauko masa kujera ya zauna. To wannan ko a cikin gidanka haka za ka yi. Amarya ta ga amarya tana ƙarar uwar gida, to kar ka wai ga wajen amarya, to amarci ta ango, ya aka yi ne? Eh, nan kuma ko to sarkin rashin haƙuri, babba da ke yar yarinya kin sata a gaba, to fa dai ji ina yi adalci wannan. Eh, saka saka. Kaga wannan alamun ma ba zai yi menene ba, ba zai yi adalci ba. To wa yusawwi, ya daidaita bainal khasmain, wa yuqaddimu al-asbaq, kuma wanda ya riga zuwa kotu shine mai ƙara. Ka san kullum shi mai ƙara kaman yafi gaskiya. Shi yasa 'yan sanda duk wanda ya fara kai musu magana sai kaga sun muhimmanta shi, suna ganin kaman shine yafi. Eh, to shi ma alƙali duk wanda ya riga zuwa kotu to shine mai ƙara, wanda ya zo daga baya shi ake wane. Fa in istawaw, idan sun zo a tare ne ba, kawai yana zaune a kotu sai suka shigo kotu su biyu, ina da ƙara, ina da ƙara. To fa bil qura, sai ya ce to bari a muku ƙuri'a, a rubuta mai ƙara, a rubuta wanda ake ƙara, a girgiza a wani abu, duk wanda ya ɗauko mai ƙara to shine mai ƙara, wanda ya ɗauko wanda ake ƙara sai ya saurara.
Wayan ta'adda ahaduhuma, idan ɗaya wa ɗaya ta'addanci, aw qala ma yakrahu, ko kuma ya faɗi abin da ɗayan bai so, fal adabu amsal. To kar alƙali ya bar maganan nan ta tafi a banza, ya ladabtar da wannan wanda ya ta'addanci. Ana cikin magana ce, a ƙarya kake yi a nan kotu? Yaron malam a sashi a bayan kanta tukuna, saboda kanshi na wani hayaki hayaki, ya ɗauka a gidansu yake. Kar ya yafe masa, saboda kotu ba gurin wasa ba. Fal adabu amsal min al afu, a masala da bishi yafi kyau. Ranka ya daɗe, wannan shegen mutum a nan kotun kake zagi? A kai shi kwana 2. Kar ya yafe mishi. Kotu ba gurin wasa ba. Ko kuma wancan na magana yana dariya, a kai taɓaɓɓe ne? Ce abin da ya bani dariya. Ce yaron malam ko ɗan sanda, kama shi, sashi a cikin gungun yan fashi ɗin nan. Aka za ko ko wani benci a kotu, in ka je ka dinga lura, kar ka zauna a wajen. Bencin barayi ne. A gefe haka za ka gan shi. Duk wanda ya zauna a wajen mai laifi ne. Ko ka zo ka ga mutane suna zare ido, to canja waje. Domin rigimar in alkali ya tashi, kai baka tashi a wajen ba. In har alkali ya tashi, to gandirebobi da 'yan sanda Black Maria za su cusa. Wallahi tallahi ba na ciki, ba za su yadda ba. Sai an je can tukuna ana kiran ina wane wane ina wane, in ba ji sunan ka ba ce to tafi gida. Da kaga ko mutum ya abin nan. To sai alkali ya ce a sashi a cikin tsakiyarsu, ci gaba da wata shari'a. Mutum ya fara gumi, ya fara tuna zai ci tuwon gidan maza. To sai a ce to a taso da shi, kar ka sake cewa mutum ƙarya yake. Ko? To ranka ya daɗe, ya zan ce? Sai ka ce ba haka ba ne. Duk abin da ya faɗa ba haka ba ne. Duk ɗaya ne ba, da ƙarya da ba haka ba ne duk ɗaya ne. Eh? Ko? Kamar mutum ya ce uban wane da baban wane ya ɗaya ne. Na ga uban wane daidai yake da na ga baban wane, amma wanne bi? Na ga baban wane. To da ƙarya da ba haka ba ne ɗaya ne. Sai dai wannan akwai rashin kunya a ciki, wannan kuma akwai ladabi da biyayya a ciki. Mun gane ko? Shine ma'ana fa in ta'adda ahaduhuma, duk wanda ya waɗa ya ta'addanci, au qala ma ya karau, ko ya faɗi maganar muzanci, ya faɗi maganar walakanci ga abokin shari'arsa, to fal adabu, yin ladabi, amsalu shi yafi kyau min al'afuyi, daga yi wa wancan mutum rangwame. Mun gane ko? Wala yaghdabu, kada alƙali ya fushi, kar alƙali ya fushi liƙaulihi, domin mai shari'a masu rikici ya ce to ni dai kafin na fara faɗa ina fatan alƙali za ka ji tsoron Allah. To kar ka yi fushi, ai abu ne mai kyau. Ce na gode, Allah ya ba mu ikon jin tsoron shi. Ba zagi ba ne, ba kuma yana nufin baka da tsoron Allah ba, ya tunatar da kai. Mun gane ko? Eh, saboda haka in mutum ya ce wa alƙali ka ji tsoron Allah, to wala ya ghadabu, kai alƙali kar kai fushi. Eh, Allah ya ba mu ikon jin tsoron shi. To kaga duka irin waɗannan abubuwa suna faruwa a kotu. To shikenan, Allah ya samu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Alhamdulillah.